Na huɗu ko a wannan littafin mai albarka. A za mu shiga na biyar, wannan shine na huɗu ba, yanzu na biyar za mu shiga ba. Tayyib. Darasinmu mai albarka wannan littafin Aqidatul Wasatiyya na biyar, malam ya ce wa qawluhu afdalul iman, fiyayyen imani da tushen imani, malam ya ce an ta'lam, ka tabbatar da cewa annallaha ma'aka haythu ma kunt, Allah yana tare da kai a duk inda kake, ma'ana iliminsa yana tare da kai a duk inda kake. Yace hadithun hasan akhrajahu at-Tabarani min hadith Ubada bin as-Samit. Wa qawluhu idza qama ahadukum ila as-salah, idan ɗayan ku manzon Allah ya ce ya tashi yayin niyyar sallah, fala yafsuq qibala wajhihi, kadda ya tofi a jihar qibla. An gane, kakka tofa a jihar qibla. Dan annabi ce duk wanda ya tofi a qibla zai tashi ranar kiyama an maishe maka da yawunka akan goshinka. In ka cika tofin zaka tashi to goshinka duk a cike da yawu. La haula wala quwwata illa. Dan ba ƙaramin kuskure ba ne malam, ba a tofa yawo a alqibla sai dai wani ɓangare, kuma ba a tofa yawo akan dama, hannun dama ba a tofa yawo. An gane, walakin an yasari. Hatta annabi ce idan kai mugun mafalki, idan ka tashi sai ka yi a'udhu billahi samil alim minash shaitan, ka tofa a hannunka na hagu ya so uku. Ba a tofa akan mi hannun dama, kuskure ne. Walakin an yasarihi aw tahta qadamihi, annabi ce idan abun ya kama akan damarka ko komi ƙarƙashin diddigenka, amma da sharadi akan hagun ɗinka, amma da sharadi idan hagun ɗinka ba alƙibla yake ba. Yanzu misali idan ka kalli nan jihar Bagara, hannunka na hagu ina yake kalla? Alƙibla. Haram ne ka tofa, dan nan akwai alƙibla. Dan haka kadda ka yi la'akari ka cewa akan hannun dama ko da tana kallon alƙibla, la la musulmi, alƙibla an haramta ka tofa yawo akan damar kama haka, sai dai akan hagun ɗinka ko ƙasan diddigenka sai ka sa kafa ka binne. Muttafaqun alai. Wannan hadisi me yake karantar da mu? Ha? Yace Allah yana fuskantar ka. Wannan ya nuna Allah yana tare da kai, ma'ana iliminsa, dan ba abin da yake boyuwa akan Allah. Allah ya fi ka sanin abin da yake cikin ranka, abin da yake cikin cikin kamala. To wannan shine mi ma'iyyatullah, ma'ana iliminsa, dan ba abin da yake boyuwa a kansa na lamarinka. An gane? Yanzu za gani wata halitta ce ko ba haka ba, amma tana sama. Nan garin Difa kana tare da ita, in kai tafiya, in ka je duk inda kai tare da kai take, haɗe take tare da kai, a sama take. To wannan halitta ce, kai kuma halitta, ya kuma mahalicci. Idan aka ce maka wai ilimin sa tare da shi yana saman sa, ka ce kai abin ya daure mun kai. Dan me wata ba ta daure maka kai ba? A nan ma ita ce, in ka je da magaran ma ita ce, ai ba biyu ba ne, ɗaya ce ma, kuma ka imani da haka din. Tana sama, haskenta yana ko ina. To Allah ma yana sama, ilimin sa yana ko ina. Yanda ka tabbatar da wannan, in kai mutumin kirki ne, dole ka tabbatar da wancan. Allah samu gani. Tayyib, ya ce Allahumma rabbas samawati as-sab'i, ya Allah ubangijin sammai bakwai da kuma al'arshi mai girma, rabbana wa rabbu kulli shay, ubangijin mu kuma ubangijin komi da komi, faliqul habbi wan nawa, wanda ya tsagar da ƙwaya da kuma dan dabino, munazzilut tawrata wal injil, wanda ya saukar da Taurata da Injila da Qur'ani. A'udhu bika min sharri nafsi, Allah ina neman tsarinka daga sharrin kaina. Dan in baka nemi tsarin Allah daga sharrin kanka, kanka sai ya kona kamala. Dan innan nafsa la'ammaratun bisu, tafi umartar mutum da munayen ayyuka mala. To ka nemi tsarin Allah daga sharrin kanka mala. Kullun ka rinka ce Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi, sai Allah ya kare ka daga sharrin kanka, sai ga ka kuɓuta baka ƙone ba. Wa min sharri kulli dabba, daga sharrin dukkanin wata dabba, anta akhidhun bi nasiyatiha, wanda Allah kai kake riƙe da kokuwar kanta. Duk Allah yake sarrafa su yanda ya ga dama, ko ba ka? Babu wani abu mai cutarwa face yana ƙarƙashin tasarrufin Allah, sai yanda Allah ya ga dama da shi, bayan da shi ke so, ko ba ka ba? To ka nemi tsarin Allah daga sharrin irin waɗannan dabbobin. Hatta mutane ma ai dabba ce, dan dabba duk abin da yake taka sunansa dabba. Mutum yana taka ko ba taka? Dabba ce. Allah ce wa ma min dabba fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umam. Dukkan su al'ummomi ne kamar kumala, dan yana taka kai ma kana taka, dabba ce. To ka nemi tsarin Allah daga sharrin dukkan wa'annan dabbobin.
Wa min sharri kulli dabba anta akhidhun bi nasiyatiha. Anta al-awwal falaysa qablaka shay. Allah, kai ne na farko wanda babu wanda ya gabace ka. Wa anta al-akhir, Allah shine na farko wanda farkonsa bai da farko. An gane? Wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay. Kai ne dawwamamme, babu mi wanda zai dawama bancin kai ya Allah. Ko akwai mai dawama? Kullu shay'in, Allah ce, halikun illa wajha, babu mai dawama sai Allah. Wa anta zahir falaysa fawqaka shay. Kai ne maɗaukaki akan kowa. Allah ya ɗaukaka ta fuskar zati, ta fuskar buwaya, ta ƙarfi akan kowa malam. An gane? Da zatin sama ɗaukaki ne malam, yana saman sammai, babu wani abu sama da shi. Wa antal batin, kai ne kuma masanin gaibu. An gane? Wanda babu abin da yake ɓoyuwa a kanka ya Allah. Ko akwai abin da yake ɓoyuwa a kansa? Ai wani abin sai Allah. Duk ganyen da za ta faɗi mala a doron ƙasa duniya baki ɗaya, Allah ya san adadin su nawa ne, kuma ya riga ya rubuta su a Lauhul Mahfuz. Kai yanzu ganyen tashan Difa ma aka ce ka kilga mana su malam, wallahi gashin ka sai ka fara hurhura don tsabar bala'i. Balantana ce maka na Niger, na Difa gaba ɗaya, tab malam. To diba na duniya baki ɗaya, Allah ce mun san adadin nawa yau suke faɗawa, gobe ma nawa ne, har tashin kiyama nawa ne. Niger wanda za su rayu, Allah ya san dogayin nawa ne, gajerun, ɗan aljanna, ɗan wutan, duk Allah ya ƙididdige su. Wannan min al-iman bil qadar, mataki na mi iman da qaddar al-ilm ba, dole ka tabbatar ma Allah da wannan siffar, wa illa sallarka da azuminka duk ba za su amfane ka ba. Wasu a garin Makka suka rinka da'awar cewa ai ababen nan sai bayan sun wakana Allah yake iya sanin su, kamun su wakana Allah bai san da su ba. Sai akwai tabi'ai guda biyu, abun ya ɗaure musu kai amma ba san jawabin da za su bayar ba. Suka tashi za su shiga masallaci, suka ga Abdullahi bin Umar zai shigo. Sai suka ce wallahi mun haɗu wasu mutane yatafakkaruna al-ilma, ga abin da suke cewa, suke cewa wai abin kamun ya wakana Allah bai san da sai bayan ya wakana. Allah bai san adadin 'yan Nijar nawa ne sai bayan 'yan Nijar sun zo Nijar. Sai ya ce idan ka haɗu da su ka ce ba su ba musulunci, ba ni ba su. In ba su dawo ba ka ce musu 'yan wutar jahannama. Aka yi hukunta musu fa innal islam minhum bari, arna ne, sallar su ba za ta amfane su. Dole kaddara mala sai ka imani da shi, ka yi imani da Allah ya san me nawa ne, ya san adadin su ba ƙari ba rage, dogoyin nawa ne, gajerun nawa ne, baƙaƙen nawa ne, fararen, duk Allah ya san. Bayan wannan mataki na biyu, Allah ya rubuta a Lauhul Mahfuz. Ya rubuta ina? A Lauhul, mataki na biyu na kaddara ba, ya rubuta ina? A Lauhul Mahfuz. Allah ya ce alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi as-sama'i wal ardi inna zalika fi kitab. Allah ya ce mun rubuta, ba mun kididdige abin kuma mun rubuta a Lauhul Mahfuz. Dole kai iman da wannan matakan. Wannan in baka yi imani da su ba, baka ba su haɗin kai 100% ba, ko kai sallah za ta amfane ka. Kuma wallahi wannan tushen addinin ka ne. Jahiltar wannan lamarin ba uzuri ba ne har ga Allah. Yanzu dai a cikin musulmi kace musu haka, sun san barabusko ne ko laushi ne, ba abin da suka sani malam. Kuma suna barci hadashin kori malam a cikin lamuransu. Kuma wannan ba abu ne da za a baka uzuri malam. Wallahi mutane na duwal wasu, annabi ce in aka je kiyama suka ga bala'i yanda yake faruwa, za su ruga su ce ya Allah, mu ba mu san da wannan lamarin ba. Sai Allah ya turo musu sabon manzo ya ce ka je gunsu ka ce ga wuta su fada. Kowa ya tsalle ya faɗi, Allah zai ce musu duk wanda ya tsalle ya faɗa aljanna ce, wanda ya kiya sai arewa. Dan Allah da akwai wani wanda za a bashi uzuri, ha? Ai wannan sunan za su uzuri ko ba ka ba? Balantana kai kana cikin duniya musulmi, kana ji ana ce Allah ya ce, manzon Allah ce, ba ruwanka. Ba ka tambaya akan addinin ka, ka san me tushen addinin ka, me reshe, kurun ka gafala. Haka wai ka je kiyama an ce aina Abubakar, kai ma kana dan leko ko za a kira ni. Hawa dan uwa musulmi, Allah samu gani. Tayyib, iqdi anni ad-dayn, ya Allah ka biya min bashin da yake a kaina. Annabi ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'a da zuciya ɗaya, duk bashin da yake a kanka sai Allah ya biya maka shi. Babu abin da yake gagarar Allah. Sai ya sakhara maka wani mala'ika ma kurun ya zo malam. Allah malam. Kurun sai ku taɓa da shi sai ka gani wasu mi. Goma goma, goma ai kaɗan ne malam. Sai ga wasu zinariya malam tirim.
Kurun a ce naka ne, kurun ka je ka sayar ka biya wannan bashi. Ba abin da ke gagaran Allah malam. Yanzu mutane za ka gan suna can cikin daji malam, idan sun ɓace shikenan sai su rikice su ce bari a kira turayya ake, sun manta Allah. Wallahi da za su tsaya malam su ɗaga hannu zuwa ga Allah. Amman yujibul mutarra idza da'ahu. Yanzu ne kai za su gani ga wasu sun gitto za su tafi. Ko wasu mala'iku ne malam. Sai su ce ku yi nan, su taimaka muku da ruwa da abinci da man mota kuma. Amma kun tsaya kuna ce wani turayya, wani can, wani gabas, kun manta Allah. Ai dole ku wahala. Allah dole ku wahala. Amma masu aƙida, eh? Da haka ana son mutanen ƙwarai nagari a cikin dukkanin lamura. Cikin dukkanin lamura. Yanzu misalin idan ana neman tsaro misalin, wa za a tambaya? Jami'in tsaro ko ba ka ba? To in wanda bai san addini matsala ce. Da ya zama zai ce muku shi kenan daga nan sai an sa wasu manya-manyan makamai daga nan, a'a, da ɗan musulmi. Farko Allah za a koma. Ya ɗaure mutane da Allah. Mu mai da lamarin mu duk ga Allah. Wannan makaman da duk sababi ne, sababi kuma ba lalle ba ne me ya haifar da ɗa mai ido ba. Yanzu idan kana son ɗa, me sababi kan zaka aure ko? Aure shi ke ba ɗa? Aure sababi ne. In Allah ya ga dama sababin ne ya, in bai ga dama sababin nan banza ne. To idan mai aƙida aka same shi sai ya karantar da mutane Allah. Ce farko abin da za mu yi, ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Na farko a inganta imani. Abu na biyu, da'a ga Allah. Sannan mu yi riko da wannan sababin, nan za a ci nasara malam. Amma babu nagari a ciki, kurum da malam za su zo su rudar da su jefar da mutane cikin abin da ba shi ba ne. Allah sa mu gane. Yace wa aghnini min al-faqr, Allah ka wadatar da ni daga talauci. Kaga kenan mutum ya roƙi Allah wadata, ya roƙi Allah ya kare daga talauci ba illa ba ne. Annabi da kansa ya roƙi Allah ya kare daga talauci. Aliyu ya ce inda talauci mutum ne wallahi da ni zan kashe shi. Ni zan kashe shi. Amma yanzu wasu malamai su ce wai su ba sa roƙon Allah wadata dan sun kai kai dan musulmi. Kamar furta irin wannan maganganun malam. Ibn Abbas duk imaninsa da aka kawo malam dukiya ana raba ma musulmi, ya zo ya shimfiɗa wani tamfal malam, girmansa kada ka zo ka gani. Aka cika mai da zinare, annabi na ta kallon shi ke cewa yayi mamaki da ke son duniya. Sai ya ɗaure, ya ɗaga zai ɗora a kan gadon bayan sai ya kasa. Ya ce a taimaka, annabi ku taimaka, ku ƙyale shi. Annabi ya mamakin shi da ke son duniya malam. To dan Allah Ibn Abbas in ya so duniya, mu ya zaka ce da mu? Ha? Wallahi malam, annabi ya hana sahabbai kakku taimaka mashi. Da kyar ya ɗauka ya ɗora. Annabi yana kallon sa, yana sai da ya karya kwana. Yana mamakin sa malam. To wannan sahabbai fa Allah ya ce minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. To mu fa? Ha? Ba mutane ba ne kamar su malam. Allah sa mu gane. Dan haka dan uwa musulmi ka roki Allah ya biya maka bashin da yake a kanka. Allah zai sauwaka maka lamarin. Dan babu dan uwa musulmi makami kamar addu'a. Addu'a fa hatta kaddara tana mayar da kaddara. Addu'a fa dan uwa musulmi idan ta yi yawa, kaddara wanda Allah ya kaddaro maka na sharri in ya fara zawwa, addu'a za ta tare shi kamar mutum. Za su yi kokuwa, wanda fi ƙarfin wani shi zai wargaje guda. To ka yawaita addu'a. Addu'a in ta yawaita malam za ta kawar da kaddara na sharri a kanka malam. Allah sa mu gane. Yace wa qawluhu lamma rafa'a as-sahaba aswatahum bizikr. Kuma haka a lokacin da sahabbai suka ɗaga muryarsu da ambaton Allah suna ce ya Allah, ya Allah, sai ya ce musu ayyuhan nas, ya ku taron mutane, irba'u ala anfusikum, ku tausaya makanku, ku sawwaka makanku, fa innakum la tad'una asam wala ghaib, wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba kuma baya nan ba ne, yana nan a kusan ku, iliminsa ya kewaye ku baki ɗaya. Innama tad'una sami'an basiran qariban, wanda kuke kira a kusa, mai ji ne, mai gani ne, kuma a kusa yake. Innal ladhi tad'unahu, wanda kuke kiransa kuke roƙonsa, aqrabu ila ahadikum min unqi rahilati, yafi kusa da ɗayan ku fiye da wuyar raƙuminsa ma. Kenan ilimin Allah yana tare da kai a duk inda kake, babu abin da yake ɓoyuwa ga Allah a cikin lamuranka. Dan haka idan wata matsala ta samu, kurin ka yunkula ka yi arwalla, ka je ka faɗi ka sanar da Allah kawai. Wani shi tawakkali malam. Amma kurin malam ka rinka bin gida gida, wane wani abu, subhanallah, rashin tawakkali ne malam. Amma da za ka je ka yi arwalla da niyya kyakkyawa ka roƙi Allah malam, sai ka ga haske a cikin lamarinka. Wallahi za ka ga haske a cikin lamarinka, dan babu wanda ya san abin da kake fama da sai Allah. Kamar Allah da ya samar da kai ba, Babu wanda ya sani. To ka mai da lamuranka zuwa gare shi, malam, ka ga mamaki. Allah sa mu gane. Na'am, hadisi ne ya karantar da mu? Ha? Kenan ilimin Allah yana mi? Yana ko ina. Shi da zatinsa yana ina? Yana saman sama. Shi ne abin da hadisin nan ya karantar da mu a takaicen takaitawa. Wa qawluhu innakum satarawna rabbakum. Wannan hadisin ya tabbatar da cewa mu'mine za su ga Allah a ranar ƙarshe. Kama tarawna al-qamar, kamar yanda kuke ganin wata. Wannan hadisin Annabi ya kamanta gani da gani, ba kamanta Allah da halittunsa ba. Yanzu idan ka ce Allah, Annabi ya kamanta wata da Allah, to wannan kamanta Allah da halitta ne, haka ɗin kafirci ne. Annabi ya kamanta gani da gani. An gane? Kada ka kuskura, malam, ka auku a cikin wannan haɗarin. Innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamar, ma'ana Annabi ya kamanta gani da gani, bai kamanta wata da Allah ba. Lailatul Badr, daren 14. Akwai wanda yake shakkun wata daren 14? Fitowa yake karra, ko ba haka ba? To Annabi ya ce haka za ku ga Allah Ubangijinku, la tadamuna fi ru'yati, ba wani sai kun yi cunkoso. Yanzu misalin jinjirin wata idan ya bayyana, kana dan cewa a dan gusa mana, kana wannan ko kana wani leke-leke ba, to na Allah ba haka ba. Karra zai hutu ba, ba wani leke, kana akan gadonka gidan alji kana ganin sa. Shine at-tadam fi ru'yatihi, babu wani cunkoso cikin wannan, babu wani ka ce ma mutum inda ka dan gusa mana, ka nuna mana da yatsa, la la, dan musulmi, karra zai fito kowa ya gansa. Fa in istata'tum, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, to fa ga sharadi. Annabi ya ce in istata'tum alla taghlibu, idan ka samu dama, Annabi ya ce ka ribance ta. Idan ka samu damar kadda a barka baya game da wannan sallolin guda biyu, sallan asuba a jam'i da sallan la'asar a jam'i, to Annabi ce duk wani uzurin da zai shagaltar da kai akan wannan, i ƙoƙarin ture shi. Annabi ce kakka yarda ana barin ka jam'i sallan asuba da sallan la'asar. Dan wannan sallolin guda biyun nan mala'iku suna haɗuwa a ciki. An gane, haɗuwa mai ɗimbin yawa suke haɗuwa. Mala'iku suna haɗuwa a sallan asuba, malam, masu ɗimbin yawa a ciki. Don wanda suka kwan a cikinku a sallan asuba, waɗancan sababbin idan suka zo sai sun haɗu, sai su yi bankwana da juna, waɗannan su zauna, waɗancan su tafi. Sallar asar ma haka. Don haka Annabi ce mala'iku za su muka shaida a gun Allah. Idan wannan cincirindin mala'ikun suka ma shaida a gurin Allah, to ba abin da ya dace da kai sai babban rabo, shine ganin Allah. Shine ganin Allah. Don haka malaman sunna suke kawo wannan hadisin a cikin littafin aƙida. Yana tabbatar da mi? Ru'yatullah, abin da zai baka damar ganin Allah, akwai waɗannan ababen guda biyu, sallar la'asar da sallar asuba. Duk wani uzurin da zai gitto ya hana ka halartar jam'i ba, Annabi ce ka ture shi, ka ture shi. Dan wannan ba ƙaramin rabo ba ne, ɗan uwa musulmi, ba ƙaramin rabauta ba ne halartar wannan sallolin a jam'i. Allahu akbar. Wani abun sai magabata. Wallahi wani cikin magabata ya ce shekara 40 shi ba liman ba ne, kuma gidan shi ɗaya zai kira masallaci. Shekara 40 ya ce kabbaran harama tare da ni ake. Allahu akbar, ina shekara 40. Annabi ya ce in ka lazimci kwana 40 sallolin biyar, Allah zai kuɓutar da kai da cikin tawagar munafukai, kuma wuta ba za ta taɓa gangan jikinka ba. Shekara kwana 40 a jere, shi wannan shekara 40 kabbaran sallah ba ta bar shi ba, sallolin biyar gaba ɗaya a jami'i ma. Shekara 40 malam, Allahu akbar. Wani abu sai magabata, malam. Amma mu na yau in da yake ƙarancin imani, malam, in ka rasa jam'i sau biyar ma ba ruwanka, to wannan rashin imani ne. Amma mai imani, malam, in ya rasa sallah damuwa yake, malam. Imanin baya barinsa, yana damunsa, sai ga ya shiga cikin wata damuwa. Magabata idan sun rasa sallan jam'i ɗaya, wallahi taruwa ake akai ta'aziya. Dan musiba ta auku a kanka, ta'aziya ake kaiwa. Amma kai yau baka ma damu ba, ina ruwana, malam, to rashin imani ne. Inda akwai imani da ka damu. Allah sa mu gane. Malam ya ce ila amsali hadhihi al ahadith, da makamancin wa'annan hadisan wanda suka tabbatar da siffofin Allah, an gane, wanda wajibi ne musulmi yayi imani da su, allati yukhbiru fiha sallallahu alaihi wasallam an rabbih, wanda manzon Allah yana ba da bayani akan ubangijinsa, an gane, bima yakhbaru bihi, abin da ake labarta masa, abin da Ubangiji ke labarta masa yake kawo ya labarta mana. Fa innal firqa, Annajiya, dan tawagan da za su rabauta a ranar ƙarshe, Allah sanya mu daga ciki. Don haka shi cewa Ahlus sunna wal jama'a ba da'awa bace. Yau mutane sun maida Ahlus sunna wal jama'a kamar da'awa ce, kamar abu ne na gidansu wanda suka ga dama su shigar da wanda suka ga su fitar da shi, ko ba haka ba? To abun ba haka yake ba har ga Allah. Ita sunna shay'un waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal. Sunna a ce mai aqida ce wanda ta tabbata a zuciyarka, aikinka na yau da gobe ya nuna kai dan sunna ne. Amma malam, mutum yana son rai a cikin lamuransa malam, ba ruwansa sai abin da ya daidai da zuciyarsa malam. Wani dan sunna ne malam? Ko cikin yan bid'a na ƙwarai ba a sashi, dan yan bid'a ma akwai na ƙwarai, akwai mi jabun, ko cikin su ba a sashi. To sunna ba da awa bace, dan haka mutane su shiga taitayin su, dan wa musulmi. Allah sa mu gane. Yace na'am, ya ce Ahlus sunna wal jama'a. Idan aka ce Ahlus sunna wal jama'a, duk wanda yake akan gaskiya, akan turban da manzon Allah ya ɗora musulmi gaba da mi baya, wannan shi ake ce masa Ahlus sunna wal jama'a. Ko da kai ɗaya ne ana ce maka jama'a. Dan haka Ibn Abdullah bin Mas'ud yake cewa inna Mu'az jama'a, yake ce masa umma ce. Duk wanda yake akan gaskiya ana ce masa umma, ana ce masa jama'a, ana ce masa Ahlus sunna wal jama'a, ko da kai ɗaya ne malam. To su waɗancan batattun wanda ba sa akan daidai, yan bid'an, ko su dubu ne, firqa ake ce musu, firqa adalla kuma ma'ana yan baraka. Ko su dubu ne malam, yan baraka ne, dan su ne suka ka baraka. An gane haɗin kai. Idan aka ce a zo a yi haɗin kai, a bar sukar juna, to kai ka bar naka, ni ma na bar nawa, kai ma ka bar naku, su ma su bari, mu zo mu haɗa akan Qur'an da sunna. Abin da Qur'an da sunna suka goyi bayansa a tabbatar da shi, abin da kuma suka yi watsi da shi dole a yi watsi da shi, ko ma waye zo da shi malam. Wannan shine haɗin kai. Amma ko a ce wai yan Tijjaniya ku zo, Izala ku zo, da wannan a yahe ma juna, a haka a rinka tafiya, wai kadda a kaɓa raka, wallahi kun taka bom da wuri za ku tarwatse. Allah wani sharrin da ya fi ƙarfin ku sai ya zo ya biyo baya bayan da kuka iya da sai da kowa ya gudu ya bar takalminsa ana tana ba akan gaskiya aka haɗe ba, akan ƙarya aka haɗe malam. Haɗi na baki ba na zuciya ba. In dai na zuciya ne, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa ma ikhtalaftum fi min shay fa hukmuhu ila Allah. Kurun kai ka bar naka, neman abin da Qur'an da sunna da maganganun salaf shi a tafi akai. Wannan shine haɗin kai malam. Allah sa mu gane. Yace yu'minuna bima akhbar, su Ahlus sunna wal jama'a sun yi imani da dukkanin wannan abin da ya gabata, sun tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kansa, sun kore abin da Allah ya kore. Kama yu'minu bima akhbar Allah bihi fi kitabihi, yanda suka yi imani da ayoyin Qur'ani haka suka yi imani da hadisan manzon Allah, min ghairi tahrif, ba tare da mi sun kuskure zancen bayan da yake, kamar a ce ja'a rabbuka su ce a'a rahamar Allah ce, wannan kaga tawili ne, an gane. A ce ja'a yanzu rabbuka su ce rahmatu, la, wannan duk tawili ne mala. Wannan an kuskure zancen, an fitar da shi akan mi manufarsa ta asali zuwa ga wani abin da ba shi ba ne, an murɗa mi wuyar dalili dan yayi daidai da abin da kake so. Wala ta'til, haka Ahlus sunna ba sa kore siffofin Allah dan gudun kamanta Allah da halittunsa. Yanzu Allah ce mi laisa kamithlihi shay, ba abin da ke kama da shi, kuma shi mai ji ne da kunne, mai ganne da ido, kuma ya kore kamanceceniya, bai ishe ka ba? Yanzu idan aka je kiyama, Allah idan ya ce kai me yasa ka ce Allah yana da gani yana da ji, ce Allah kai ka faɗa, ka huta ko ba huta? Shi wancan fa, ai Allah ni na yi tunanin wa saka, wa saka, kafi Allah ne? Allah da ya kore kamancecen sai ya tabbatar ma kansa da gani na ido da gani na kunne, ji na kunne, bai ishe ka ba? Kai maka tabbatar ka kore kamanceceniya, amma ka zo ka ce a'a wai kai sai kai naka na kanka, ka ce ai in aka ce kaza an kamanta, wace muka? Wannan shine hikiman da ta sa Allah ya ce laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir, ba abin da yake kama da shi cikin halittunsa, alhali shi kuma mai ji ne da kunne, mai gani ne da ido, kuma ya kore kamanceceniya. Wannan ita ce aqidar musulmi na gari. Wala ta'til, ba ma kore siffofin Allah don gudun kamanta Allah da halittunsa. Wa min ghairi takyif, ba ma mi siffanta siffar Allah, mu ce ga yanda Allah yake sauka, la, wannan kuskure ne. Wala tamsil, ba ma kamanta Allah kuma da halittunsa. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jamaa. Bal humul wasat Fi firaq al-umma, Ahlus sunna su suke akan daidai cikin dukkanin ƙungiyoyin addini. Kama annal umma hiya al-wasat fil umam, kamar yanda cikin al'ummomi ma su ne mi wanda suke akan daidai, sun tsira dukkanin al'ummomi. Don haka ba wanda zai shiga aljanna sai mun shiga aljanna, sai mun shiga aljanna. Hatta al'umman Nuhu ma, kuma mu za mu ba da shaida a kansu, mu ce sun ƙaryatar da Annabi Nuhu, sun ƙaryatar da mi Annabi Nuhu. Dan al'ummar Annabi Nuhu, malam, al'umma ce masu tsayi, dan gaba da Samuda suke, ko ba ka? Dan idan shi ba Samude, malam, zira'i metar 60 ne, malam. Yanzu kai metar nawa ne? Duk tsayin mutum metar 1.5 ne a yau, ko ba ka ba? Babu biyu, babu biyu. To su 60 ne. Wannan idan Allah ya kawo mana suna sai dai gudu. Yau mutum kana tara kufa daga nan, in ya halba kafa sai ya halbe ka. Haba, ai sai gudu, malam. Haka suke Samuda. To mu yanzu idan muka zo muka ba da shaida akan al'umman Nuhu, su ce to wannan kwarin ta ina suka fito? Za su ba da shaida akan mu. Qur'ani ya tabbatar, dan gaskata Qur'ani shine za mu ba da, wa illa, malam, ba za su yarda ba. Ce ina muka yi da huɗu ku, wanda yanzu shi zai iya saka a hammata na Nuhu, dole ka shiga. To wanda gaba da ba Samude, malam, Samudawa ya suke, malam? Ha, Samudawa da aka yi bincike, malam, birgin su ɗaya fa kusan ton 20 ne. In ya ɗaga ka miƙa ta yake. To wannan nan ma na su Fir'auna mana jiya jiya, ɗan wa musulmi, su ma haka suke. Wani ginin da suka yi da aka diba, birgi ɗaya ton 1 ne, birgi ɗaya ton 1 ne, zai ɗaga kuma ya miƙa. To kuma al'umman da suka gabace mu, Allah ya ce ci gaban da muka ba su ɗaya cikin 10 ban ba ku ba. Allah ya ce wa kazzaba allazina min qablihim wa ma balaghu mi'shara ma atainahum. Allah ya ce magabatan da suka ƙaryatar da mu, ci gaban da muka ba su, Allah ya ce ɗaya cikin 10 ban ba ku ba. Ɗaya cikin 10, malam. Yanzu kai kana zo ka ce wai wannan sun kirkar da jirgi da wayan ƙaryan banza, malam. Jirgin Annabi Suleiman, Allah ya ce ghuduwuha shahr wa rawahuha shahr. Wallahi in ya ɗora ka akai, malam, a awa 12 gudun wata 2 ciki. Dan Allah ce ghuduwuha jidatta, Allah ya ce shahr. A awa 12 yau duniya mu idan muka samu jirgi awa 12 tana gudun wata, ci gaba na kowa ci gaba ne? Ya wuce ci gaba da wa musulmi. To magabata ci gaban da suke da shi, malam, wallahi ko ɗaya cikin 10 Allah ce ban ba ku yan baya, ku bar alfahari da ɗan wa musulmi, ba abin da aka gani. Allah samu gani. Yace kuma fi babu sifatillah, gami da siffofin Allah, babu wanda yake akan daidai kamar Ahlus sunna wal jama'a baina ahlut ta'til, dan su tsakiya suke akan daidai akan waɗanda suka kore su na ahlut ta'til aljahmiyya, wanda suka kore siffofin Allah dan gurin kamanta Allah da halitta suka kore. Wa ahlut tamsil al-mushabbaha, akwai wasu wanda kuma suka ce Allah yana kama da halittunsa. Kaga wani ahlut tamsil su ma akwai su cikin yan bid'a wanda suka ce ai in kun ci Allah yana gani yana ji, to kama yake da halittunsa kawai, babu wani kwane-kwane. Yace wa hum wasatun, kuma Ahlus sunna su ma akan daidai suke a tsakanin dukkanin kungiyoyi fi babi af'alillah. An gane, game da ayyukan Allah. Me af'alillah? Abinda Allah ya kallafa maka. An gane, su Ahlus sunna suka ce aikinka kaddara ce ta Allah, amma akwai zaɓinka. Su jabariya suka ce a'a, baka da zaɓi, kamar gashi ne a cikin iska, sai yanda iska aka yi da kai. Idan kaga arna ya kafirce, Allah ne ya kafirta ya kilasta masa bayan da ya iya. In kaga mutum ya musulunta, Allah ne ya kilasta masa musulunci bayan da ya iya, bai da zaɓi da ya ƙwayar zarra suka ce. Wannan ɓata ce ko ɓata bace? Dan idan haka ɗin ne, idan Allah ya azabtar da mai sabo ya zalunce shi, danganta zalunci ne ga Allah. Allah ya baka zaɓi, ya ce me wa hadainahu najdain. Allah ce mun yi me mun kaddara sharri da alheri kuma muka bayyana maka ga matakin da zaka bi dan ka kare kanka, ga in kai sakaci zaka auku a nan, mun muka bayani ko muka bayani ba? To dan haka dan uwa musulmi, Ahlus sunna su ne akan daidai game da af'alillah. An gane, qadariyya suka zo, jabariya suka ce mutum majbur ne, Duk abin da kaga yake an tilasta masa, bai da zaɓi. Su qadariyya suka ce babu ganin damar Allah a ciki, duk abin da kai ma Allah bai ganka ba. Kamar yadda wani arne ce, an zo ana ce wani ya yi zina, wani ya yi zina, sai aka ce kaddara ce, sai ya ce kai fa Allah bai gan shi ba, Allah bai gan shi ba. Ya ce dama na ce fa addinin ku wannan akwai abin duba a ciki, ce wani inyamuri akwai abin duba a ciki, ya za ku ce Allah ya tsora mashi, Allah bai gan shi bai ce. To kaga wannan nufatul qadar ne. Shi mu aqidar Ahlus sunna, sabo kaddara ta Allah, amma akwai zaɓin ka. Dan haka haramun ne, muna imani da kaddara, ba ma kafa hujja da kaddara. An gane? Dan mun yi imani yanzu mutum idan yayi sabo, Adam da ya aikata sabo, ya yi imani kaddara ce, amma ga ya danganta ga kansa, ce rabbana zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu, in baka gafarta mana za mu yi asara, ko baka ba? Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wanda Qur'ani ya karantar mana. Dan Allah baya azabtar da kai akan kaddara. Yanzu misalin kai ka zo ka ce wai kana sabo, kai kafirci, kaddara ce. Wace ma kaddara ce? Eh? Wace ma kaddara ce? An san shi kafirci kaddara ce, amma cewa an kaddara shi akan ka, wace maka? Ina ka san wannan abu? Duhu ne, ba wanda sanar da kai an kaddara maka. To kaddara, Allah bai azabtar da kai akan kaddara, akan aikinka. Arna in ya kafirce, wani aikin waye? Aikinsa ne, akan ka Allah zai azabtar da shi. Musulmi in ya zama musulmi mumin nagari, akan aikinsa Allah zai ba shi lada. Amma idan muka je muka zana muka ce wanda ya ga dan Allah sa shi aljanna, wanda ya ga dan sa shi wuta, mun zalunci kanmu, ko ba haka? Dan a nan akan ayyukanmu Allah zai azabtar da mu. Barin ka ga sallah shi zai kai ka ina? Aikin waye? Barin ka sallah aikin waye? Yin ka sallah aikin waye? Aikin ka ne. Akan ka Allah zai baka lada, a rashin sa kuma zai baka mai uquba. Amma kaddara wacce Allah bai azabtar da mutum akan ta. Dan haka ba ma kafa hujja da kaddara. Misalin yunwa kaddara ce ko ba kaddara ba ce? Kaddara ce. Kun taba ga mutumin da ya sa kuba ya ce ni yunwa Allah ce ya kaddara ta, don haka ni ba zan je neman abinci ba, ya mutu ya ga ina zai je? Kwarin jahannama ko burki babu ma. Amma babu wanda zai yarda, babu wanda zai yarda ya ɗauki kuɗaɗensa miliyoyi ka ce in aje akan wannan taga, ni na yi imani in dai Allah bai kaddari a sace su ba, ba uban da ya sai sace su. Ka aje ka gani, ka aje ka gani, ɗan musulmi. Kuma aka ce maka wannan hanyar yanzu mutane ma aminai guda biyu, wani ya ce maka hanyar gamarin nan akwai 'yan fashi da makami fa wallahi, wani ya ce maka kai babu ka tafi, wani za ka zaɓa? A ka zaɓi wancan wanda ce babu mana da yake ka haukace. Kaga a wannan gurin mutum bai haukacewa, in aka zo lamarin Allah sai ya haukace, sai ya kafa hujja da kaddara. Kaga dan haka kaddara ba a kafa hujja da ita. Dole mu yi iman da cewa duk abin da yake faruwa kaddara ce ta Allah, amma ba ma kafa hujja da kaddara. Wannan babin fa ya batar da mutane da yawa malam. Ibn Taymiyyah ya ce galibin wanda suka bace suka bi kara suka shigo wannan fagen ba da shiri ba, sai suka tsinci kansu inda ba shi ba. Yace wa aslu mi ha Ibn Taymiyyah me yake cewa? Wa aslu dalal al-khalqi fi kulli firqatin huwa al-khawd fi fi'l al-ilahi bi'illatin, fa innahum lam yafhamu hikmatan lahu fasaru ala naw'in min al-jahiliyyati. Ran da wani ya zo gurin sa ya ce ku ya zo shi ce shi ba ma musulmi ba ne, zimmi ne. Ya ce ni addinin ku ya daure mun kai, ni arne ne ba musulmi ba ne, amma addinin ku ya daure mun kai. Ya za ka ce Allah ya kaddara kafirci a kaina, kuma idan na rungumi kafirci na zamna ka ce na yi laifi? Ibn Taymiyyah da ya sa kanshi ƙasa malam, ashe abiyatin shi ya jima yana shirya al'amuransa, ya kawo wasu abiyati biyar. Ibn Taymiyyah da ya sa kansa ƙasa kamin ya ɗaga ya masa baiti 100 da wani abu, ya ce masa, ya ce ga saƙon ka, ya ce kai ɗin nan ba arne ba ne. Su'aluka ya hadha su'alu mu'anidin mukhasim rabbul izza baril bariyati, su'aluka hadha khasama mala'ul ula qadiman bihi iblis aslul baliyati. Yace wa man yaku khasman lil muhaymin yarji'an ala ummi ra'sin hawiyan fil hufairati. Haka Ibn Taymiyyah mai da masharar da ya ce kai wannan ba arne ba ne, ya ce kana cikin qadariyya, kuma ga martani akan kamalan baiti 100 ya musa malam. Yanzu kai ne ka zo ka ce kai Ahlus sunna ne, aqidar ku Kafirci kaddara ce. Ce to malam, kace kafirci kaddara ce, in na rungume kaddara me laihina? Kace kaddara ce, na rungume kafircin, na zauna ce ban yi sallah, kaddara ce, ina da laifi? Ha? Ina da laifi? Ha? Wani ya da laifi tabbas yadda makaranta, amma mutane yanzu ne malam da kyar su samu bashi amsa malam zai jefar da su cikin kwari. Kamar wani dan bid'a ne suna tafiya tare da wani arne akan jirgin ruwa, sai dan bid'a ne ce ma arne ce kai baka sallah ce. Yace me sallah? Waye umurce mu da sallah? Yace Allah shi ya umurce, yana son kai sallah. Yace kuma waye baya son ai sallah? Yace Iblis. Iblis shine baya son ai sallah yake saka wannan. Yace to kenan Iblis da Allah suke ja in ja, Iblis ya fi ƙarfin Allah, sai na bi na Iblis ban bi na Allah, ka bar ni tare mai ƙarfin. Yace kamar ya je mai dutse ma shiru yayi yana kallon shi, to wannan irin mutum ka bar da mai ƙarfin. To wallahi in baka da jawabi ka bar tsokana in gidan Allah da ya kyauta. Ilimi dan wa musulmi dole sai kun zara da kun neme shi. Allah baka wannan fitintunu in suka gangaro ba. Kuma da haka Ahlus sunna wallahi ku bar wasa cikin lamura. Yanzu kana ga malaman sunna shirmen da suke wai raddi ga juna suke, wani wace ce, wani wannan, wani na wani ba na ba ne, malam ba ta lokaci ne. Ahlus sunna ku tsaya tsayin daka wallahi, ku karanci ilimi, ku karantar da al'umma. Amma kuka tsaya kuna cewa wani raddi akan wancan malami na sunna, wani raddi akai na wannan bai faɗi wannan ba, kuna cikin wannan hayaniyar za ku bar ilimi gefe, kuma Allah ya jarrabe ku da yan bid'a, ba ku san yadda za ku yi ba. Allah malam ana je musiba dan wa musulmi. Dan haka tashi tsaye dan wa musulmi. Dan haka in baka shirya ba, kamar yadda suke cewa in dai gidanka na kwalba ne, ka bar jihan mutane da dutse, in sun tashi akan ka za ka yi labari ba. To dan haka sai ka garku dan wa musulmi tukunan kai raddi. Allah sa mu gane. Na'am, muje ya ce wa hum wasatun fi af'alillah. Kaga mu Ahlus sunna wal jama'a suke, Ahlus sunna su suke akan daidai game da aikin bawa. Akwai kaddara ta Allah kuma akwai zaɓin bawa. Da haka ake azabtar da kai in baka yi daidai ba, aikinka ne ko ba haka ba. Amma su jabariya suka ce a'a, majbur ne, Allah ya tilasta maka, in dai kai musulmi ne ma Allah ya tilasta, in kai arne ma Allah ya tilasta maka. Sai qadariyya suka zo sabanin suka ce a'a, kwata kwata babu ganin damar Allah a cikin aikinka, duk abin da kai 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 shi babu aikin, in kai imani kai ne, in ba kai imani ma kai ne. Kaga wannan yan bid'ar manya manya wanda ba mu da su a nan, ga Allah ya kare mu da sharrin su. Kuma su ma suna da hujjoji fa a cikin Qur'ani suke zakulo su malam, su kafa muku hujjar su, sai an yi shiri. Wa fi babil asma'il iman, kuma game da me sunan imani da addini, Ahlus sunna suna akan daidai, sabanin alharuriyya su khawarijawa. Kaga mu a gurin mu Ahlus sunna musulmi duk sabon da yake musulmi ne, musulmi ne. Amma su haruriyya khawarija suka ce duk mai aikata babban laifi, zina, shan giya, ko da ya sallah bakin arne, kuma sai mun kashe shi, mun zubar da jini shi. Da haka hawar suke kashe musulmi, da haka suke kashe musulmi khawarij, an gane. Amma Ahlus sunna duk sabon da kake, in dai ba sabon ya cire ka ba, kai musulmi ne. In musulmi ne mafasiki, in ka mutu dole mai sallah akan ka, mu binne ka makabartar musulmi. Su khawarija suka ce in ya mutu dole a yi ramin jibji a turbuɗe shi a ciki, dan arne ne ba musulmi ba ne. Wal mu'tazila, su mu'tazila suka ce a'a, shi wannan mai babban laifi yana sallah yana azumi, ya fita daga musulunci bai shiga kafirci, manzila baina manzilatain. In ya mutu suka ce bakin arne ne, zai dawama dindindin cikin kwarin jahannam. La haula wala quwwata illa billah. Wa bainal murji'a wal jahmiyya, kuma a wannan ɓangaren na ɓangaren imani muna tsakanin mi murji'a da jahmiyya. Ahlus sunna suka ce imani shine mai qaulun bil lisan, dole halshinka sai ya furta, zuciyarka sai ta kudirce ma'anar la ilaha illallah Muhammad rasulullah, gaban gangan jikinka dole sai sun yi aiki wanda yake tabbatar da kai musulmi ne. Murji'a suka ce a'a, da ka ce mi la ilaha illallah ka gaskata Allah da zuciyarka, ba sai ka furta la ilaha illallah. Da kai da Abubakar duk imanin ku ɗaya ne. Ka sha giya, kai abin da ka ga dama, yanda arne sallah da ibadu ba za su amfane shi, haka musulmi sabo ba cutar da shi.
Da ka yarda da Allah zuciyarka shikenan, magana ya kare ma. Da kai da Abubakar imanin ku ɗaya ne. Jahmiyya kuma suka zo su ma haka suka ce, sun taimaka ma Murji'a. To tafarke madaidaici na waye? Na Ahlus Sunna, yanda Qur'ani ya tabbatar. Qur'ani kaga duk fasikancinka ya kira ka musulmi. In ka kashe musulmi, sabo ne ko ba sabo ba ne? Khawarija suka ce arne ne kai. An gane? Murji'a suka ce nagari ne kai. Ahlus Sunna suka ce a'a, kai musulmi ne, fasiki ne. Haka Qur'ani ya tabbatar. An gane? Dan kisa ba za ta cire maka sunan musulunci ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman ufiya lahu min akhihi. Allah ya ce wanda ya kashe mutum, idan ƴan uwan suka ce ba za mu kashe ka ba, ka ba mu diyya, shine ufiya. Kuma Allah ya kira shi akhihi, kisan nan bata tubar da kai ba, amma fasiki ne. Wannan shine abin da Qur'ani ya karantar. Kenan Ahlus Sunna su suke akan mi? Akan daidai tsakanin wannan tarkacen da kake gani. Kuma haka wa fi babi ashabi Rasulullah, gami kuma da sahabbai, aqidar mu muna tsakanin 'yan Shi'a da Khawarijawa. Dan 'yan Shi'a sun kafirtar da Khawarija, su 'yan Shi'a sun kafirtar da mi? Da sahabbai. Su kuma Khawarija suka ce Aliyu Allah ne, Aliyu Allah ne. To kaga bala'i. Mu kuma Ahlus Sunna muka ce sahabbai ne adalai na 'yan aljanna na dole kuma ai koyi da su. Wa'annan suka zo sun wuce gona da iri, wa'annan suka yi sakaci, mu kuma ka zama ka tsaya tsaki akan daidai. Allah samu gani. Tayyib, ya ce kuma wa qad dakhala fi ma zakarnahu min al-iman billah, kuma haka na daga cikin imani da Allah, al-iman bima akhbara Allah bihi fi kitabihi, mutum yayi iman da dukkanin abin da Allah ya labarta a cikin Qur'ani, wa tawatar an Rasulullah sallallahu, kuma abin da ya zo mutawatiri da kuma ahad. Mutawatiri shine wanda jam'i masu dimbin yawa suka rawaito shi, da wanda ɗaiɗaiku suka, inda ya inganta dole ne mu imani da shi. Wa ajma alaihi salaf al-umma, wanda kuma sahabbai suka yi ijma'i a kai, min annahu subhanahu wa ta'ala fawqa samawatihi, mu yi iman da ce Allah yana saman sammai, ala arshihi, ya ɗaukaka akan al'arshinsa, aliyun ala khalqihi, Allah maɗaukaki ne akan halittarsa. Al'arshi ma halitta ne, kenan Allah ya ɗaukaka akan sa, Allah baya buƙatan al'arshi, kurin yayi sana dan hikima. Wa huwa subhanahu ma'ahum aina ma kanu, kuma yana tare da su a duk inda suke, ma'ana iliminsa yana tare da su a duk inda suke, zatinsa yana saman sammai. Ya'lamu ma hum amilun, Allah ya san duk abin da zaka aikata kamun ya samar da kai da shekara 50,000, ya san abin da zaka aikata. An gane? Sai da kuma ya rubuta wannan lamarin. Kama jama'a bayna zalika fi qawli, kamar yanda ya hada tsakanin waɗannan ababen a faɗarsa, huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda, shine wanda ya samar da sammai da kasai, fi sittati ayyami, a tsawon kwana 6, thumma stawa ala al-arshi, sannan ya daidaita akan al'arshin sa. Ya'lamu ma yalju fil ardi, ya san duk abin da yake shiga a cikin ƙasa, ɗigo nawa aka yi na ruwa Allah ya san adadin su, ba ƙari ba rage. Kuma Allah san adadin nawa ne za a zubar, ɗigo nawa ne za a zubar a garin Difa gaba ɗaya Allah ya san, shine ma yalju. Da dukkanin abin da za a shuka, da manoma wanda za su shuka a wannan shekarar, Allah ya san adadinsa kuma ya rubuta a Lauhul Mahfuz, ba ƙari ba rage. Ya'lamu ma yalju fil ardi wa ma yakhruju minha, kuma duk abin da yake fita daga cikin ƙasa, da ma'adanan da ake fitar, da man da ake fitar. Dan haka masu jajayen kunna na koda kun sace sai kun amayo shi ma. Dan Allah ya san ganga nawa aka fitar, barmil nawa aka fitar cikin manmu na Nijar. Ba ku dan muna dan guntu ba ku yi sama da faɗi da sauran. Wallahi muna zuwa kiyama duk za mu kama ku ɗaya bayan ɗaya malam. Allah malam, ga marayu nan a Nijar burjik, abin kari ma ya gagare su malam. Ku zo da Allah ku yi rubuta ciki da wannan Allah ya bar ku. Sahabban da ɗan wa musulmi na ƙwarai wanda ganin su ga annabi ya fi ayyukan mu baki ɗaya, annabi ya ce. Sahabi annabi ce da zai ɗoma cikon hannunsa na dawa ya bayar da sadaka, kai da za ka yi sadakar rabin garin Difa zinariya ba kai wannan hannun ba. Wallah su da kansu da aka zo dukiyar ƙasa kamun araba ƙwarƙwara, ya ɗau wani tsohon bargo ya amfani da shi malam, wanda kai yau aka ba za ka ci an raina ka malam. Wallah wani mashi ya zo da ke shi ya mutu, sahabbai suka ruga suka tsoba lahul janna, suka ce dan aljanna. Annabi ce kalla inni ra'aytu fi nar fi shamla ghallaha, gami a dalilin wannan bargon tsofin ta zama su wutar jahannama. Yanzu kai ka zo Niger dan Allah kai rubuta ciki da wannan abun, wai ka je lahira malam.
Ai da ba a zuwa malam, da an barka nan, da anan za a barka malam. Wallah za ka amo shi gaba ɗaya. Kuma sharrin dukiyar ƙasa malam ta fi dukiyar mutum. Yanzu inda mutum ɗaya ne zai iya maka afuwa ma, amma mu 'yan Difa muka ce mun yahe, 'yan da magana za ka da su, 'yan Tilaberi fa ha? Bai yiwa ne malam a yahe maka wannan abu. Dole malam a amsa mana haƙƙinmu, kuma in babu a kwashi dattinmu duk a lafta maka kamar dutsen Uhudu a gadon bayanka, kuma wallahi sai ka tafi da shi dole ka. Yanzu aka ce ka ɗauki tono ɗaya baka iya, amma wallahi can kaga dutsen Uhudu girman shi kamar garin Difa, Allah aka lafta maka sai ka je da shi dole ka. Allah sa mu gani. Dan haka.